Barkamu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3, wadda ni Abubakar Yahya tare da shi malam ɗin a Sheikh Adamu Muhammad Dokoro muke gabatarwa a zauren mai albarka. Kuma shiri ne da ke ba ku dama ku shigo ku yi tambaya yayin da malam ke ba da fatawa daidan gurgudu kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Akramakallahu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kasancewar wannan shine shiri na farko tun bayan jingine karatuttuka da muka yi sakamakon hidima da kuma ayyukan wata Ramadan na azumi, wato tafsirai da sauran karance-karance da aka gabatar. A wannan rana ita ce ta farko da muka buɗe wannan zaure, kuma na tabbatar ba za a rasa malam da tsarabar da ya roƙo ba, sakamakon an ɗan tsawon sama da wata guda ba gabatar da zauren ba. Akramakallahu, mece ce tsarabar?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, za mu iya cewa tsarabar wannan shiri ɗin abu biyu ne. Bayan murna da fatan alheri da kuma barka da sallah wa mutane da aka yi azumin watan Ramadan, aka yi bukukuwan sallah, aka gama, wasu yanzu suna bibiyan azumin da sittatu Shawwal ɗinsu. Bayan wannan muna muku barka da zuwa. Muna son mu ɗan ɗinci wani abu kaɗan daga cikin watan Ramadan, sai kuma mu haɗa da wasu abubuwa da suke faruwa bayan watan Ramadan. Abin da za mu ja hankalin mutane shine darussa da muka koya a cikin watan Ramadan. Darussan suna da yawa, sun kai 10, amma za mu faɗi wasu 'yan kaɗan daga ciki. Shi watan Ramadan ya zo wa mutane da darussa na haƙuri. Domin mutane suna haƙuri da yunwa, suna haƙuri da ƙishirwa, suna haƙuri da aikin sabon Allah, kuma suna haƙuri da yi ma Allah ɗa'a. To watan kenan ya koya mana darasi na haƙuri. Don haka abin da ya kamata mu waiwaya mu gani a Ramadan, ya koya mana haƙuri da barin sabo. To sai mu daina sabon. Don watan Ramadan ya wuce, Ubangijin Ramadan yana nan. Za mu ga kuma watan ya koya mana yin haƙuri da rage bacci da yin salloli da addu'o'i da karatun Alƙur'ani da wasu abubuwa da dama wanda watan ya koya mana. So mu yi haƙuri har yanzu mu ci gaba da yin waɗannan ɗa'ar. Watan Ramadan ya koya mana sauraron ilimi. Don haka gidajen rediyon nan gaba ɗaya sun yaɗa ilimi iri daban-daban. Sannan mutane sun yi haƙuri wajen samun darussa na tafsirai da aka yi ta yi cikin wannan wata. To shi kenan watan Ramadan ya wuce, amma Ƙur'ani yana nan da sauran ilmummuka da malamai suke ta bayarwa. A yi haƙuri a ci gaba da sauraron ilimi da neman sa. Watan Ramadan mun koyi bayar da sadaka da taimakon gajiyayyu da marayu da miskinai da armaloli, matan da irin mazajensu suka mutu suka bar su, duk an koyi taimaka musu. A watan Ramadan mutane ko dibino ba sa iya cinyewa su kaɗai, sai sun raba sun ba mu wasu. Wannan babban darasi ne wanda muka koya a cikin watan Ramadan, kuma ya kamata a ce cewan wato waɗannan darussan mun yi su. Idan watan Ramadan ya wuce, Ubangijin da yake ba da sakamako akan waɗannan yana nan. Mutane sun koyi yawan karanta Alƙur'ani, ko da ba sauka ba, wasu sun sauke, wasu sun sake ma saukar ba ɗaya ba, ba biyu ba. Babu shakka watan Ramadan ya koya mana. Shi Ƙur'anin, idan watan Ramadan ya tafi, to Alƙur'anin yana nan. Sannan Ubangijin da yake ba da lada akan karanta Alƙur'ani yana nan har yanzu bai gushe ba. Mutane sun koyi darasi na wato sallar tarawihi. Wasu hadda tahajjud a cikin gidajensu, wasu hadda tahajjud a masallatai.
To shikenan, idan watan Ramadan ya wuce, to ubangijin da ake ma nafilfili yana nan, don haka bai gushe ba. Za ka iya tashi cikin dare ka yi sallolinka wanda su aka fi so ma cikin daren. Ka yi su a ɗakinka, ka yi nafilfilinka, ka yi dukkan abin da za ka yi. Watan Ramadan ya koyar da wannan. Watan Ramadan ya koya mana yin haƙuri da harkar da ta shafi mu'amala irin ta tsakanin miji da mata. Don haka an koyi waɗannan darussa. Mutanen da suke neman mata a waje, ubangijin da ya haramta wannan a watan Ramadan kuma shi ne ya haramta a bayan da watan da ba na Ramadan ba. Mutane sun koyi kame harshe daga barin kalmomi na alfasha, da haka suna haƙuri da azuminsu, suna kamewar kansu. Allah da ya haramta munanan maganganu da alfasha da zage-zage da giba da annamimanci a cikin watan Ramadan, idan watan Ramadan ɗin ya wuce, to ubangijin da ya haramta yana nan, kuma haramcinsa yana nan akan wannan. Da sauran wasu darussa da yawa waɗanda muka koya a cikin watan Ramadan. Na fatan mutane za su yi maintaining ɗin waɗannan abubuwa da ci gaba. Ko kana jin ba za ka iya ba, ka rinƙa roƙon Allah ya ƙara maka haƙuri, ya ƙara maka himma. Kada in an faɗi abu ka ji ka sare cewa ba za ka iya ba. A'a, daga hannu ka gaya ma Allah, ka ce, ya Allah, ina kaza a watan Ramadan, ka taimake ni in ci gaba da yin waɗannan abubuwa. Allah, na daina munanan abubuwa a cikin watan Ramadan, ina roƙonka ka hana ni aikata waɗannan munanan abubuwa bayan watan Ramadan. To sai ɓangare na biyu, tunda dama na ce abubuwa guda biyu ne za a yi tsarabar a kansu. Wannan ɓangare na biyu shine haƙƙul hayat, wato haƙƙin rayuwa. Allah ya ajiye mu a wannan ƙasa, kowane mutum yana da haƙƙin ya rayu. Akwai wani littafi da ake kira wai Al-Islamu Insafun lil Bashariya. Wato wai littafin sunansa daidaito, wato musulunci daidaito yake a tsakanin ɗan adam. Jinsin ɗan adam ba jinsin musulmi kaɗai yake magana ba, insafun ne lil bashariya, wato yana nuna daidaito da adalci akan kowanne. 'Yan ƙasa, kowa yana da haƙƙin ya rayu a cikin ƙasar nan, iya abin da Allah ya ɗora masa, ya rubuta masa zai rayu, musulmi yake ko ba musulmi ba, ko a yi addu'a ko kar a yi addu'a, ko ma a yi addu'ar cewa Allah ya ƙara maka tsawon rai, in ajalinka ya yi tafiya za ka yi. Kowa yana da haƙƙin rayuwa. Kuma a cikin rayuwa ana da buƙatar kiyaye masa wasu abubuwa. Ana buƙatar a tsare masa jininsa, a tsare masa dukiyarsa, a tsare masa ilimi, a tsare masa hankali, a tsare masa lafiyarsa. Wannan abu ne wanda ya rataya a wuyan gwamnati, da shi ta rantsuwa, da shi ta nemi ƙuri'a, da shi kuma ta yi jawabin yawon kamfen cewa kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙin ya rayu a cikin ƙasa. Ni kuma a matsayina na shugaban ƙasa zan kare jinin kowa, zan kare dukiyar kowa, zan kare hankalin kowa, zan kare mutuncin kowa, zan kuma kare dukiyarsa. Waɗannan abubuwa guda biyar a kansu ne yaƙin kamfen, a kansu kuma ne rantsuwa, a kansu kuma Allah zai tambaya. Don haka muna gaya ma shugaban ƙasa, wakilansa su kai masa wannan abin da ya rantsuwa a kansu bai kiyaye su ba. Ba ɗaya wanda ya kiyaye su. Ba a kiyaye jinin mutane ba, ba a kiyaye rayukan mutane ba, ba a kiyaye hankulan mutane ba, ba a kiyaye dukiyar mutane ba, ba a kiyaye mutuncin mutane ba. Duk waɗannan abubuwa ana ciwa mutane mutunci a kansu. Don haka gwamnoni, ku tattaru, ku dunkule, ku je wajen shugaban ƙasa ku yi masa magana cewa ya isa haka zubar da jinin al'umma da ake a ƙasar nan. Ya isa haka tozarta rayukan mutane da ake yi, ya isa.
Ya isa haka mutuncin mutane da ake taɓawa, ya isa. Ya isa haka ballagazar da dukiyar mutane da ake, ya isa haka. Ya isa haka nan hankulan mutane da ake barinsu suna lalacewa. Idan ba haka ba, ku gwamnonin da shugaban ƙasa za ku gani a ƙwaryarku. In ba ku gani a wajen talaka ba, za ku gani a gurin Allah.
Tabbas.
Wallahi tallahi, in ba ku gani a gun talaka ba, wataƙila ba za ku gani a gun talaka ba don kun saka masa yunwa, kun tsoratar da shi da rashin tsaro, kun tsoratar da shi da haraji, kun tsoratar da shi da wasu abubuwa da ba su kenan ba, ya tsorita. To amma ba ku da abin da za ku tsoratar da Allah ya ji tsoronku. Wallahi ba ku da abin da za ku tsoratar da Ubangiji ya ji tsoronku, ba zai hukunta ku ba. Allah sai ya hukunta ku akan jinin talaka. Allah sai ya hukunta ku akan dukiyar talaka. Allah sai ya hukunta ku akan ran talaka. Allah sai ya hukunta ku akan hankalin talaka. Allah sai ya hukunta ku akan dukiyar da mutuncin talaka. Don haka ku tattaru ku goya masa. Ba magana ce ta ku tattaru ku koma wata jam'iyya ba. Ba magana ba ce wannan. Wannan idan ka koma wata jam'iyya amma da zalunci, da cin zalin talaka, da zubar da jinin talaka, da ƙin kare mutuncin talaka, da ƙin kare ran talaka, ka koma da haka, a tsammanin ka ka tsira, yanzu ka fada. Wallahi baka tsira ba. Yanzu ka fada, yanzu ne ma Allah zai tuhume ka. Saboda haka ku tattaru, ku kalli al'ummar ƙasar nan da irin halin da suke ciki, da zubar da jini da ake yi. Ku kalli wannan al'amarin. Kada ku ɗauka kuna yawo cikin jiniya da motoci da komai, kuna ganin kamar kun tsira. Allah yana nan a madakata. Wannan shine jan hankali, ku ba ma kowane talaka haƙƙin rayuwa. Rayuwar talaka tana da buƙatan wasu abubuwa. Jininsa ku tsare masa, ilimi ku bashi, lafiyarsa ku tsare masa ita, ku yi abin da za ku yi gwargwadon hali. Sauƙin rayuwa ku yi duk yadda za ku yi ku sama masa sauƙi a rayuwa. Wannan shine idan kuka yi sauran uzurai watakila da ba za a ce komai sai ya samu ba. Mai yiwuwa shi ma talaka zai sassauta ya yafe, kuma Allah zai kalli uzurinku ya yafe muku. Dole ne ku kalli waɗannan al'amura domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan a madakata kuma yana jiran mu. Kira na biyu ko na uku a ƙarƙashin wannan shine mutane su gyara kalamansu da suke yi a cikin social media. Su gyara kalamansu, domin kalaman da ake yi marasa daɗi ne. Kuma Ubangiji ya ce wa mutane, Allah ya ce wa annabi, ka gaya wa bayina, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya ma bayina su faɗi magana wacce tafi kowace kyau. Ka ji fa, a gaya wa magana kowace wadda tafi kyau. Allah ya ce ka gaya ma bayina in za su yi magana su faɗi maganar da tafi kowace kyau. Domin inna shaitana yanzagu bainahum, shaitan yana tsikari a tsakaninku, yana tsaburar mutum ya ta faɗan maganganun da ba su kenan ba. Qur'ani ya gayyaci mutane ya ce wa qulu lin-nasi husnan, ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. 'Yan social media masu kafa kyamara, mutum ya haska kansa a cikin ɗakinsa ko a kan titi, ya kwararo maganganu munana ko akan abokan zamanmu waɗanda suke su ba musulmai ba ne, ka faɗi maganganu kai kaɗai ne, ba ka da mataimaki, ba ka da mata watakila, ba ka da 'ya'ya, dangin kama kila abin da kake ba shi suke so ba, amma ka cilla wannan maganar duniya, wani wanda ba musulmi ba ya kalle ta, ya ɗauke ta, ya hukunta duk musulman ƙasar nan, ya ce wannan shine ra'ayinsu, ba gaskiya ba ne. Wannan shine abin da yake faruwa. Za ga wani ya cilla magana shi kadai, Amma wani kuma zai ɗauko ta saboda addinin ba ɗaya ba ne, zai yi hukunci da ita akan masu wannan addinin, ya ce ga abin da musulmai suke. Wannan ana cutar da mu, wasu daga cikinmu suna cutar da mu. Don haka ka faɗi magana mai kyau. Ba ka da yadda za a yi ka kori wani a ƙasar nan, wani ma babu yadda za a yi ya kore ka a ƙasar nan. Idan ka cinna ma ƙasar wuta, da kai da ka cinna wutar da wadda ka cinna wutar duk ƙonewa za ku yi. Sannan kuma kai Allah sai ya tambaye ka dalilin cinna wutar. Don haka a yi kalmomi daɗaɗa, a yi kalmomi na mutuntawa. Ubangiji ya yi wata magana ya ce ba akan musulmi kaɗai ya yi ta ba, kawai ya yi ta ne akan bani Adam. ‘Ya'yan Adam kawai ya yi magana da ita, ya ce walakad karramna bani Adama. Ya ce wallahi na girmama ɗan Adam. Ni in ji Allah, ni na girmama ɗan Adam. To kai ya za a yi wannan? Ba cewa ya girmama musulmi ba ko ya girmama wani, a'a, ɗan Adam, jinsin ɗan Adam kawai. Don haka hatta kashe-kashen da ake ta yi wanda ta'adda yake yi, yana yi ne akan jinsin ɗan Adam, ba yana yi ne akan jinsin wani addini ba, yana yi ne akan jinsin ɗan Adam kawai. Saboda haka in an kunna wutar ko an tada abin da aka tara ko an kama an yi kidnapping, to za ka samu da musulmi ne da kirista. Don haka dole ya zamanto cewa mutane su kyautata lafuzansu, su yi ma kansu fatan alheri, su yi ma junansu fatan alheri, su yi haƙuri kuma da junansu. Ubangiji cewa ya yi waje alna ba'adakum li ba'adin fitna, na sanya sashin ku da sashin ku zai jarabci juna. Sai Ubangiji ya yi tambaya ya ce a tasbirun, za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba? So duk mutumin da zai sake wata magana a social media, lalle ne ya kalle ta, wani amfani za ta yi ma al'umma, wace gudumawa za ta bayarwa wajen kwantar da fitina, wace gudumawa kalmar za ta bayar wajen haɗa kan al'umma, wace gudumawa kalmar za ta bayar wajen wato zamantakewanmu ya yi kyawu a tsakaninmu, mu ƙaunaci junanmu, kowa ya samu aminci. Wannan kenan. Sannan kuma duk abin da za ka sake a social media, ka kalle shi, wace illa zai jawo ma al'umma, me zai farar na wargaza kan al'umma, wace fitina wannan lafazin zai kunna, menene zai jawo ma wannan al'umma na jininta, na tattalin arzikinta, na kasuwancinta, na zamantakewarta, na mutuncinta. Ka kalla, idan dai akwai abin da zai samar na illa, ka yi haƙuri kada ka yi irin waɗannan maganganu, domin za su jawo mutane matsala. Don haka ku yi maganganun da za su taimake ku wajen kowa ya samu ya yi addininsa, ya samu ya kasuwancinsa, ya samu ya tsira da mutuncinsa, ya samu ya je wurin aikinsa ya aikinsa. Ba ku yi kalmomin da za ku hargitsa kanku da kanku, ku zamanto cewa kasuwancinku ya tsaya, addininku ya tsaya, cocinku da masallatanku duk su zo su tsaya, domin ana rikici ba wanda zai ci gaba. Saboda haka ku yi ma kanku faɗa, ku mutunta juna, kuma ku yi haƙuri da juna. Saɓani dole ne, wannan dole ne sai an yi shi. Ku yi haƙuri, ku yi wannan. Sannan ina kira ga wasu daga cikin waɗanda suke ganin kamar kiristoci ne, kira nake gare su, wanda suke ganin wai suna gamar gayyato su ko suna ganin in sun zo ƙasar nan za su taimake su. Ba Yahudan mutum baya buƙatar jinsin ka na baki.
Tabbas.
Ina gaya ma gaskiya, ko ka fahimce ni ko kar ka fahimce ni, amma ina gaya maka gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka haɗa kai da 'yan uwanka baƙaƙe musulmai, kai ma musulmi ka yi haƙuri ka haɗa kanka da 'yan uwanka baƙaƙe kiristoci, ku gyara ƙasar ku, ku zauna lafiya. Amma gayyato wasu mutane, wallahi idan suka zo, ba nambar da take nuna ni musulmi ne, ba nambar da take nuna kai kirista ne, kawai kan mai uwa da wabi suke yi. Kuma ku bincika ƙasashen da duk kuka je, don na ga wasu suna ganin kamar idan sun yi wannan suna ganin kamar su kuɓuta za su yi. Ba nan ba za a manna maka ba. Ba Amurka da idan ya shigo ba nambar da zai manna maka, ba wata namba da zai, kawai kan mai uwa da wabi za a yi. Ka kalli ƙasashen da duk suka shiga, mai ya faru? Ba wani wanda ake warewa. Kamar yadda a yanzu kidnappers da sauransu ba wanda suke warewa in sun tsare mota, kawai kowa da kowa. Don haka gara ma ku daina wannan tunanin na cewa bari za ku gayyato wasu.
Kuna ganin kamar za su goyi bayan, wallahi ba mai goyon bayan ka, ba wanda zai goyi bayan ka. Ba Amurka dan ya shigo ƙasar nan ba Yahude a matsayin ya shigo, kar kai tsammanin wa in ya zo ware ka zai. Kawai abin da yake son ya tsotsa shine arzikin ƙasar.
Kenan.
Kuma kai in ka tsaya a gurin zai kawar da kai. Kai musulmi ne ko kai kirista ne, wallahi zai kawar da kai. Don haka gara mu yi kanmu faɗa, mu yi kanmu ƙiyamun laili, mu gyara, mu zauna lafiya. Kowa ya je, mai masallaci ya je, mai coci ya je, mai kasuwarsa ya je, makaniki ya tafi, ma'aikacin gwamnati ya je. Mu yi ƙoƙarin mu tanada mu kanmu tattalin arziki, kuma kowa an ba shi dama ya yi kira zuwa ga addininsa ba tare da cin mutuncin wani ba, ba tare da wulaƙanta wani ba, ba tare da ingiza wasu ɓangare don tada fitina ba. Mutane su ji tsoron Allah kan waɗannan abubuwa. Waɗannan su ne tsarabar da zan iya cewa za mu iya gabatar su a yanzu. Mu ji tsoron Allah, kada ka kalle ni ka ce a Allah ku rabu da shi. A'a, ka kalli abin da nake gudu maka, nake gudu ma ƙasar, nake gudu ma al'umma kada ta same ta. Wannan zaka duba, ni kada ka duba ni. Domin lokacin da musifa za ta same ka, kila bana gurin. Lokacin da kuma Allah ya sauke ko ni za ta samu, baka gurin. Don haka abin da ya kamata shine mu shimfiɗa mu kanmu abin da zai taimake mu. Wannan shine.
To Allah saka da alkhairi ya karamakallahu da wannan matashiya da muka ji. Da fatan za mu kiyaye, za mu ɗauki waɗannan shawarwari, mu yi amfani da su domin mu samu maslaha ta zaman lafiya a tsakaninmu, kuma mu samu yalwar arziki da kwanciyar hankali. Lokaci yayi da za ku shigo kamar da aka saba a cikin zauren ku tambaya domin a ba ku fatawa daidai gwargwado a kan lambar da kuka saba kira ta 08124333710 domin yin tambaya din. Kamin kira mu na farko a cikin zauren. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakar ya gaida malam, ina fatan alheri.
Na'am.
Sai tsaye dai kuna tare da Ado ta wasu fitar local government a jihar Borno.
Tom, muna godiya, barkanka.
Ina fatan Allah Ubangiji Allah sa gama da duniya lafiya, malam da kai da Bakar ya.
Amin.
To masha Allah, tambaya na farko malam, tambaya kamar mutum idan ya rasu kamar goshin ƙarfe 8 ko zuwa 9. Za a iya masa wankan sa na wanka a sa shi a sutura ya kwana cikin sutura wa gari a yi jana'iza. Tambaya na biyu kuma akwai wata da wata tana da tambayan mala amma take ba ta samun
Wannan ba tambaya ba.
Ita ne tana tare da mijinta kullum, mijin kuma yana zagin iyayenta. Da abu kaɗan ya faru sai zagi iyayenta. Sun tana yin haƙuri kullum, tana haƙuri, tana haƙuri. Abin ya kai makura, in mijin ya zage ta sai ita ɗin sai ta ce kai ma haka. Wai shin hakan malam tana da laifi ne? Tambayan ita wannan mata da fatan Allah
Amma magana ka ta farko ba tambaya Kawai bayani kai ka ce mutum ya rasu an masa wanka, ba tambaya yi ba ai wannan.
kai ba. Mu je kan na biyun kawai.
Na farkon dai ba tambaya ba ce, ya ba mu labari ne kawai akan cewa mutum ya rasu da magariba kuma an masa wanka, an saka shi alkafani kuma ya kwana, da safe za a yi masa jana'iza. Wannan labari ya babu, ba tambaya ba ce. Ya kamata mutane su fahimci ma in za su yi tambaya su sa alamar tambaya din. Amma wannan labari ne kawai. To sai maganar zagi. Maganar zagi dai manzon Allah ya hana ka zagi wani. Hadisai da dama sun zo, nassin Qur'ani ma ya zo yana cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi ko kar ku zagi ma waɗanda suka zamanto suna bautata ma wani Allah ba Allah ba. Kai karar ma a hadisi manzo Allah ya ce la tasubbanna ahadan, kar ka zagi wani mutum guda ɗaya a rayuwa. Idan ya zage ta ta ce kai ma haka, to ta rama ne ai. Saboda haka dukkansu idan wancan hadisin zai yi amfani a ciki zai same su dukkansu. Saboda hadisin manzo Allah ya ce yana daga cikin manya-manyan kaba'irai mutum ya la'anci iyayensa. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah ta yaya mutum zai la'anci iyayensa? Manzo Allah ya ce ka zagi baban wannan, shi ma wannan din ya zagi naka, ko kuma ka zagi mahaifiyar wannan, shi ma wannan din ya zagi naka. Dukkan ku ɗaya ne, kowa ya la'anci babansa ne.
Don haka idan ya zage ta, in tana son ta ci riba da shi, to sai dai ta haƙuri. Wannan shine kawai. Amma inda za ta ce kai ma haka, to duk ɗaya ne ai. Wato kenan yadda ka gaya mun kai ma hakan kake, abinda ka faɗa mun kai ma hakan na faɗa, duk ɗaya ne. Da haka suna cikin waɗanda suka la'anci iyayensu gaba ɗayansu, kuma la'anar iyayensu manyan kaba'irai ne, zunubi ne mai girman gaske. Don haka zagi ba ɗabi'ar mumini ba ne. Manzo Allah ya ce ni ba aiko ni mai la'antar mutane ba, ban zama mai alfasha ko mai bayyanar da alfasha ba. Saboda haka zagi alama ce ta fasikanci. Shi yasa manzo Allah ya ce sibabul muslim fusuq, zagin mutum musulmi fasikanci ne. Don haka idan mijinki yana zagi to fasikin mutum ne, yana fasikanci da zagi. In ke ma kika rama zagi kin yi fasikanci da zagi. Don haka ba a son zagin ne kwata-kwata. Idan ko wani ya zage ka to kai haƙuri, kar ka rama, saboda sai la'anar ta zama shi kaɗai yake yi makansa, ko kuma la'antar iyayensa da yake shi kaɗai. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana daga ina?
Ina gaisuwa, ina gaida kuma babban malamin mu.
Na'am, muna godiya. Na'am.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Amin, na gode.
Mahaifi.
Amin.
Madalla, tambaya na farko.
Na'am.
Mafi yawa akramakallah sai gani a ciki a wajen makabarta. Sai gani ana birnin mutum, ana nan ana jana'iza, sai ga mutane suna ta kiran waya, wanda yake kaza, abun ma kamar bai damu kowa ba. Sai ga ana nan abu kamar ma dama ba mutuwan aka yi ba. Maimakon ya zama mana darasi, to nasu din kamar wajen walawa ne kawai.
Na'am.
To wannan akramaka Allah irin masu yi wannan din ya matsayin sa yake?
Na'am.
Sannan kuma na biyu akramaka Allah.
Na'am.
Mutum ne ya je ya kashe wani.
Na'am.
To da ya kashe wani din sai kuma aka yi shari'a, wannan din kuma an tabbatar yana da laifi, sai kuma aka sake shi, suna kallon juna. Bai tafi wani gari ba. To wannan din akramaka wasu da suna da wani hali, in ya doki makami kuma shi yake zai rama, ya lamarin abu yake da akramaka Allah? Assalamu alaikum.
Muna fata za ka saurare mu, kada ka yi tambaya kuma muna ta bayani kai kuma ka tafi wani abu daban, domin yawancin mutane haka suke da wannan wani tambayar ma zai yi amma kuma ba zai saurara ya ji ma amsar da ya kamata ya ji ba. To kamar yadda ya faɗi na farko cewa a makabarta ƙarshe an zartar da wankan mutum, an masa sallah kuma an kawo shi makabarta, mutane suna waya. To ba za a daina magana ba akan irin waɗannan abubuwa, amma Allah shi ke da shiriya, kuma Allah shi ke saka tsoro a zukatan mutane. Amma halinmu a yau yadda jana'iza take, akwai abin mamaki ƙwarai da gaske a cikin halayyar musulmin da ya san zai mutu shi ma. Manzo Allah da ya ce ya bar wa mutane wa'azi guda biyu, da mai magana da marar magana. Wanda yake maganan nan shine Alƙur'ani, yana faɗa yana cewa ku yi kaza ku bar kaza. Wanda baya magana kuma shine mutuwa. To yau mutuwar tana nema ta dawo kamar ba wa'azin ba a cikin mutane. Sabubban da suka jawo waɗannan su ne ke ƙasar zukata. Domin idan zuciya sun ƙeƙashe, to babu wani abin da yake iya musu tasiri. Manzo Allah ya ce mutane a ƙarshen zamani za su kwanta bacci sai a zare amanarsu a cikin zukatansu. Suna idanu biyu kuma abin da za a cire musu na farko shine za a cire musu khushu'i a cikin sallah. Yau ka ga yadda masallaci suke, ana mutum da wayarsa ma yana kiɗa a masallaci, babu khushu'i. To abin da ake so in an ɗauki gawa ma tukunna, ba a son yawan magana, ba a ɗaga mata murya sama da ita.
Hasali a ɗauke ta akan kafaɗa domin a nuna wa mutane wa'azi. Yau ga ɗan uwa da yake tafiya da ƙafa, yau ga shi a kwance a cikin makara kuma an ɗauko shi a kafaɗa. Kila wani babban malami ne, kila wani babban mai kuɗi ne, kila wani babban talaka ne, kila wani babban mai sarauta ne, amma yau gashi a kafaɗa baya iya yin komai. Hakan ɗin ya kai ya saka zukatan mutane saututtukansu su yi ƙasa-ƙasa, su daina magana. Sannan idan an je za a sa mutum a kabari, ba a son yawan magana in ba abin da ya zama dole ba. Mai wani littafi Manhajus Salihina haka ya bayyana adab na jana'iza. Ya ce ba a ɗaga sauti a gaban gawa, hakan an zo saka ta in ba abin da ya shafi na larura ba. Janye kafar ka misali, a sa ganye a can, in ba irin wannan maganar ba, a toshe can. Amma hira ba a yarda da ita ba, ko ɗaga sauti duk ba a yarda da su ba. To waɗannan su ne abin da ake cewa adab na jana'iza. To kuma mun faɗe su, ba kuma dole ne sai mun tilasta mutane sun yi aiki da shi ba, amma abin da ya zama tilas shine mu faɗa. So kuma mun faɗa, kuma kai mai tambaya kaji, sauran masu saurare sun ji. Kiyayewa kuma ya rage muku, ko ku kiyaye ku samu lada, ko kuma ku ki kiyayewa ku samu zunubanku, domin kowa zai tarar da abin da ya gani. Sannan sai tambayarsa ta biyu, tambaya ta biyu da yake yi cewa mutum ya kashe mutum kuma an je yanzu an sako shi, to wai mutum zai iya ɗaukan makami abin da ɗinsa? Ba zai yiwu ba. Musulunci bai baka dama ka yi ramuwar kisa akan wani ba. Abin da ya ce in an kashe ma ɗan uwanka ka kai shi wajen shari'a. Shari'a ta gama bincike, lokacin da ta kama shi da hukunci da laifi ta hukunta shi. Hukuncin kisa ta masa, wani hukunci ta masa ya danganta. Kai dai da ka kayi ka sauke haƙƙi. Wanda ya sake shi yana da zunubin sake shi, saboda shi aka ba ma dama ya zartar da hukunci bai yi ba. Wannan al'amarin haka yake. Amma idan ka kuskura ka ɗauki makami ka buge shi, to yanzu kai ne mai laifi, saboda shari'ar Allah ma bata baka daman haka ba. Abinda shari'a ta baka dama shine cewa an kashe maka wane, to kayi wa hukuma. Hukuma ta karɓi mutumin, ta yi bincike, ta kamo shi, ta tabbatar ko kuma bata tabbatar ba. Wannan nata ne, na hukuma ne, ba naka ba ne. Don haka kai baka da daman ɗaukan makami karama. Yayin da za ka ɗau makami karama, to akwai ɗan uwansa kuma zai iya ɗaukan makami shi ma ya rama a kanka. To shi kenan kashe kashe ya dinga tafiya kenan. Wannan shi yasa shari'a ta hana ɗaukan doka a hannunka cewa ka yi makanka hukunci. Shi yasa ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man qutila mazluman, wanda aka kashe shi a matsayin an zalunce shi, faqad ja'alna li waliyyihi sultanan, mun sanya ma magadansa dama su kai ga hukuma.
Na'am.
Fala yusrif fil qatl, kada ya ƙetare iyaka ya ce zai kashe shi. Kar ka ƙetare iyaka ka ce za ka kashe wannan mutum. A'a, ka kai wa hukuma, ita hukuma ta yi bincike ta tabbatar da shari'a, sannan sai ta hukunci. Amma idan ka ce dan kaninka ne ko wanka ne, bari ku je ku rama, to su ma suna da kanin su ko wansu wanda za su rama.
Kai ma ka ɗauko
Daga nan kuma dangin ku za su shiga, dangin waɗancan za su shiga, daga nan kuma mabiya gari za su shiga. To gari kenan sai ya zama ya hargitse. So wannan ba a bukatarsa. Don haka ba wanda zai maka fatawa akan wannan. Dole dai hukumar ce in ta sake shi, laifin a kanta ne, ba naka ba ne. Wannan shine.
Allah saka da alkhairi. Da fatan Malam Mahmud ya gamsu da wannan jawabi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abubakar Yaya, kai da Sheikh Malam, ina muku fata alkhairi, barkan ku da wannan lokaci.
Muna godiya. Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Ahmadu Mai Shago Mai na Baba a ƙaramar hukumar Baya, jihar Kano.
To kaɗan ɗaga murya za ka yi tambaya.
Malam, tambaya na shine mace ce ana binta azumin farilla bata rama ba, sannan ta ce za ta yi na shikka Shawwal. Shine nake tambaya.
Ya wannan abin yake?
Ya halatta.
Ba ma za ka yi ta yi sitta Shawwal kuma ba ta rama na farilla wanda ake
ba. Ta riga ta gama sitta Shawwal ɗin.
Eh, har ta gama sitta Shawwal ɗin.
To ba laifi.
Wannan dai ba abu ne tun da kai kaga ba shi ne yake azumin ba. Kawai dai ya ga wata mata ne kila yana son kuma ko ya jawo mata wani aiki ko wani abu mai kamar haka. Don haka bari ya tambaya. Da ma ce mana yi matar shi ce, sai mu ce to yana da wani abu akai. Amma ga ra'ayin wasu malaman suna kallon cewa wadda yake da farilla a kansa ba zai yi nafila ba. Ya kamata sai ya sauke farilla sannan ya yi nafila. Azumin Ramadan da aka sha farilla ce, sittatu Shawwal nafila ce. Don haka a ra'ayin wasu malaman suna kallon cewa ba za ta yi sittatu Shawwal ba sai ta gama ramuwar farillan da yake mata. To amma akwai wata magana da ta fito daga wajen Aisha, wanda ita kuma take ganin cewa, tana ganin cewa za ta iya yin sittatu Shawwal saboda sittatu Shawwal, Shawwal din yana iya karewa, kuma ba a yin sittatu Shawwal a cikin wani watan sai a wannan. Don haka ita a wajenta tana ganin za a iya yin sittatu Shawwal sannan a rama wancan farillan, domin shi ba a ƙayyade masa wani wata da za ka yi ramuwar ba. Wannan shi ne saɓanin. Wala'alla wannan ƙaulin ita matar ta ɗauka. To in ta ɗauka kuma ba a ce mata kurakurai ta yi, sai dai a ja mata hankali a nuna mata cewa gabatar da farilla fi, domin tun da ba farillar gaba ɗaya na watan ta shanye ba, za ta iya rama farillar ta kuma ta yi sittatu Shawwal ɗin a cikin Shawwal ɗin. So wannan abin da ya kamata a ja mata hankali, amma ba abin da za a zo a rinka cewa to ai tunda akwai farilla a kanta, wani kila ya kasassaba ma ya ce sittatu Shawwal ɗin ba su da amfani, ba wanda ya kai ga wannan maganar. Amma dai mafi dacewa shine wanda yake da farilla a kansa ya rama ta kafin ya rama abin da yake na sunna. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. 08124333710 za a kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar Yaya da kai da babban malami, ina muku barka da warhaka.
Ina godiya, wa ke magana daga ina?
Ahmadu ne daga Damba da karamar hukumar Dukku.
Na'am.
Lallai. Tambaya na game da zakkar rogo ne. Idan an busar da rogon, ya yanayin zakkansa yake in an busar da ita? Kamar a baya na taba jin malam yana cewa ɗanyen ta kan ba a cirewa. To ita busasshiyar fa, malam?
Na'am.
Fatan za a tashi lafiya.
To masha Allah, za ka.
To da busasshiyar rogo da ɗanyar duk hukuncin su ɗaya ne. Ba ta da zakka, sai dai kawai in za ka yi ihsani ka kyautata kawai ka bayar, amma ba wani zakka a cikinsu. Da rogo da doya da tumatiri da albasa da tattasai da tumatiri da attaruhu da lemo da gwaiba da su ayaba, duk waɗannan ihsani kawai ake, amma babu wani abu mizani na ma'aunin cewa suna da wata zakka a ciki, sai dai kawai ka bayar da abin da kake ganin za ka bayar na ihsani. Don haka dan gashin ya da ta bushe, ai ba wani nufin, ba yana nufin cewa hukunci zai canza ba, zai canza ba. Na'am.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An yi wuni lafiya da.
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Ina magana da Suleiman Sange.
Daga ina?
Sange, Taraba State.
Taraba.
Karim Lamido Local Government.
Karim Lamido. Na'am, to ina tambayar ka?
To tambaya na a gurin malam shine, ina da farko dai ina malam fata alkhairi.
Muna godiya.
Tambaya na shine malam.
Na'am.
Ya halatta ga musulmi ya dinga ba da kaka ko kuma ya karɓi ba da kaka?
Ka fassara mana me ba da kaka, don ni ban san inda kakar take ba balle a ba da ita. Yaya ba da kaka yake? Me ake nufi da ba da kaka?
Shine mutum ya karɓi wani, kamar ya karɓi buhun masara ɗaya a cikin damuna, idan kaka yi zai ba da buhu.
Zai ba da guda biyu?
Eh.
Bai halatta ba. Sai me kuma?
Wannan shi.
To, kai tsaye.
To bai halatta ba.
Lamido kaji.
Saboda haka wanda ya baka buhu ɗaya rance, To buhu ɗayan za ka biya shi shine abin da musulunci ya ce, domin tsakanin buhun masara na rani da na damina babu tafaduli a kansu. Duk wanda ya bada wannan ya ci riba, ruwa ce, riba ce, bai halatta ba. Na'am.
Ta Allah saka da alkhairi da wannan kai. Assalamu alaikum.
Alo, alaikum salam, barka dai.
Barka wa magana.
Malam Yahaya, ina yi wa malam fata alkhairi.
Na godiya.
Muna godiya.
Suna na Uwanin Garba.
Na'am.
Malam, wani jan hankali ne malam za ka yi wa duka dai ɗin, to amma mafi yawa maza malam yawanci mukan zauna mukan yi wannan magana don wasu sukan ji su ce da Allah ko a tambaya musu. Malam, da yawa yanzu wasu maza daga ciki suna bar wa iyalansu nauyi a gidajensu, kuma suna da shi, ba wai ba sa samu ba. To mafi yawa ana samun irin wannan, a'a ce in tambayi malam in yi wane ne, to shine malam ka ja hankalin yawanci wasu maza suna barin abin da ya zama, kuma muna so ka haskaka mana malam, ya zama haƙƙi ne in mace tana da shi wai ta ɗauki responsibility a gida, ko kuma namijin ne ya zama shi zai ɗauka ɗin? Malam, muna so a ƙara mana bayani.
To babu laifi, kuma Allah ya sa mazan da suke wannan za su saurare mu, kuma za su buɗe kirajensu su saurara don Allah, kuma su yi aiki don Allah domin kuɓutar su a gobe kiyama. Na farko, idan ka ɗaura wa mace aure, to dama a gidansu tana cin abinci, ana mata sutura, ana mata duk abin da ya kamata. So daga zarar an ɗaura maka aure, ko 'yar mai kuɗi ce, ko ita kanta mai kuɗi ce, ko mai wadaciya ce, ciyar da ita da suturarta da lafiyanta da gurin zamanta, duk waɗannan wajibi ne akan wanda ya auro ta. Baya wajabcin akan mace ko na misƙala zarrati. To ita kanta a hakan ɗin ƙwallanta wajibi ne ka ciyar da ita, wajibi ne ka shayar da ita, wajibi ne ka yi mata sutura, wajibi ne ka bata gurin zama, wajibi ne ka yi mata jinya. To idan a hakan tana ita kaɗai ɗinta kuma sai ta haifi 'ya'ya, kuma ta haifi 'ya'ya da kai, to su ma 'ya'yan yanzu sun zama wajibi a kanka ka ciyar da su, wajibi ka ba su sutura, wajibi ka ba su wurin zama, wajibi ka kai su makaranta har sai sun balaga. Idan sun balaga ne sannan nauyinsu ya sauka a kanka. To amma nauyinta ita bai sauka a kanka ba har yanzu. Ba ranar da nauyinta zai sauka a kanka har sai idan an mutu ko in an yi saki.
Ta Allah
Nan ma idan saki ɗaya ne ko biyu, tana da haƙƙin a ciyar da ita har yanzu. Idan saki ne ya zamanto na babu kome a kansa, to a nan ne ciyarwanta ya sauka a kanka. Manzon Allah kuma ya ce a gaya maka kai miji, kafa bil mar'i isman, ya ishe ka girman laifi a gurin Allah da abin zargi, ya ishe ka girman zunubi ka wulakantar da wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi, ka ki ciyar da shi. Allah zai tambaye ka. Babu shakka da yawa mazaje suna ana samun wannan, ana ce ba ci ba sha, babu sutura, babu wane ne. Wannan wajibinka ne. Kuma ko mace tana da wadata, kai ka ɗauko ta kuma kai ka auro ta, da zarar an ɗaura maka aure, to Allah ya ɗauki wajabcin ciyar da ita ya ɗora maka, ya ɗauki wajabcin yi mata sutura ya ɗora maka, ya ɗauki wajabcin ba ta gurin zama ya ɗora maka. Abin da ya zama wajibi kuma shi ake kira haƙƙi. Idan baka sauke haƙƙi ba, to akwai tambaya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dole ka amsa tambayoyinka a gurin Allah. Da yawa za ga wani mutum yana wata magana, ai tana aikin gwamnati, kai ka batta ta aiki.
Kai ka bata dama.
Da ka batta ta aiki, da wani yarjejeniya ta tafi aikin? Dama kun yarjejeniya ne akan inda su yi aiki za ta ciyar da kanta. Don haka ne kuma aurenka bai zama auren kammalallen aure ba kenan, domin kammalallen aure shine wanda zai ɗauki nauyin ciyarwa. Kuma kai baka zama ma cikakken namiji ba kenan, idan dai wai za ka tsaya kana maganar cewa kana auren mace, kana kwana da ita, kana komai, Amma kana da tunanin wai za ta ciyar da kanta. Ai ka zama sakare ai ko lusari. Ka zama ma ba ka da wani amfani za a iya cewa na ɗaukan nauyin aure kenan. To in haka ne, meye nauyin auren ma?
Gaskiya.
Me nauyin auren in dai baka iya ciyarwa ba, kuma baka iya ciyar da 'ya'yanka ba, me kake yi kenan a auren? Ai dama a gidansu tana cin abinci. Duk waɗannan abubuwa da kake gani ana yin su. Ko kuma ka auro ta saboda son banza, ka fahimci 'yar gidan Alhaji wane ne, bari ka aura za a ciyar da ku, da kai da ita duk ku zamanto kuna ci. Ko kuma ka gama wani lokaci 'yar mai kuɗi ce saboda ko ba ko kuma matar mai kuɗi ne ta ya mutu, saboda ka ganta da dukiyar gado, bari ka je zaka kwashi banza. A'a, duk wannan ba naka ba ne, nata ne, kuɗinta ne, sai ta ga dama. In ihsani ne ta maka, wannan wani abu ne daban. Ko kuma a'a, kawai kana kallon yar mai kuɗi ce, bari idan ka shiga. Duk zance ne, wulakantar da kanka kake, kuma zubar da kanka kake, kuma rashin ɗaukan haƙƙin wajibin da Allah ya ɗora maka ne, kuma zai tambaye ka akan wannan al'amarin. Shi yasa da yawa zaka ga wasu mazaje, hatta ɗan fensirin da ake saya ko uniform da ake ɗinkawa na yara a makaranta, duk ya bar ma uwar. Hatta wani ɗan sabulu da za su yi wanka ko ɗan man shafawa ko wani abu. Kai akwai ma masu masara ma ajiye mata suke tsabar ta haka, ba kuɗin cefane, ba kuɗin niƙa, ba komai. Haba malam, akuya ce ita? Ai ko akuya tana son mai kyau. Ya mace dai ka ajiye mata masara ba komai. Kuma ma kamar yadda ta faɗa cewa suna da shi, yawanci masu yin wannan suna da shi. Akwai wasu guraren cin abinci nan in ka bi kan hanyar nan, sai ka samu mutane da maka makan motoci sun faka, ina matansu suke?
Suna gida.
Haba malam, sai an gaya maka kai azzalumi ne? Ai ba sai an gaya ma ba. Yanzu sai wani ya zo ya ce maka kai malam kai azzalumi ne, sannan zaka gane. Ka zo ka ci abinci lafiyayye ka bar matarka da masara. Yanzu sai malami ya buɗi baki ko sai wani ya zo ya ce maka kai azzalumi ne, ai kai ma kanka ka san kai azzalumi ne. Ka shirya amsoshinka a wajen Allah, ka shirya tambayoyin da Allah zai yi maka akan haƙƙin da ka ɗauko na amana. Wajibi ne wannan ka ciyar da matarka, wajibi ne ka ciyar da 'ya'yanka wanda ba su balaga ba, wannan wajibi ne. Amma cewa wai mutum zai zo ya auro mace kawai ya zo ya ajiye ta, duk wasu nauye-nauye shikenan. Yanzu ko jiyar nan an aiko mana da wata irin tambaya wadda na ce ban san yadda za a amsa ta ba, amma dai wannan yanzu mai tambayar ta tayar da wannan tambayar kuma. Matar tana gaya mun, tace 'ya'yansu shida da mutumin, tana aiki, ya karɓe kuɗinta, ya yi wane ne, duk maganganun da take a ciki, sannan baya ba su abinci, sannan yanzu kayansa ma ya ɗebe daga gidanta ya tafi, wai zai sake auro wata mata, kuma wannan ma baya ciyar da ita. To kuma su matan wani lokacin ka kalle sai ga kamar mahaukata suke. Ku yi haƙuri kuma dole a gaya muku gaskiya. Yaya mutum da ya auri mace ta ya ta haifa masa 'ya'ya shida ya ƙi ciyar da ita, ya ƙi ya ɗauki nauyin 'ya'yanta, sannan yanzu kin zo don ke ce sarkin wawaye, wai za ki sake aurensa kuma? Waccar fa yanzu ya ƙaura ya ɗebo kayansa ma ya batta tukuna da 'ya'yan. Ke ɗin ya za a yi da ke nan gaba? Kuma sai ga wata wai tana gwaggwale idanu, wai har zancen soyayya take, a kai ne rabin raina, kai ne kaza da kaza, wallahi ai za a yi ba wata harka, wahala za ki sha ke ma. Duk wannan shiriri tattana nan a cikin wannan al'umma din. Saboda haka 'ya'ya shida, yanzu 'ya'ya shida malam, kamata ya duk abin da zai samu ya yi ƙoƙari ya gyara raya 'ya'ya shida nan su yi karatu, su samu sutura, su samu abinci, uwarsu ta riƙe su, a sama musu tarbiyya domin su gina al'umma. To amma yanzu ya tafi ya bar ta da 'ya'ya shida, ina za ta iya da karatunsu? Daga ƙarshe ya jawo ma al'umma kaya ko bai jawo ba?
Ya jawo.
Yawa, idan ta rasa yadda za a yi, ta kasa ba su tarbiyya, ta kasa ba su abinci, za su shiga sace-sace ko?
Kwarai da gaske.
Ya jawo ma al'umma mai matsala. Kuma yanzu 'yan kuɗin da zai ciyar da su abinci ya ƙi ya ciyar da su, yanzu ya je zai auro wata.
Gaskiya ita ma mahaukaciya ne wanda ta zo din.
Ai haka suke, ai haka suke, da yawa daga cikin matan haka suke. Mace ce fa za a cuce ta, za a cuci 'yar uwarta, a ɗauki kwananta a kai ma wata, watan da aka kai mata ba za ta yi ƙoƙarin kare kwanan waccar ba, sai ta gama wai ita ce shalele.
Kuma an fi son ta.
Eh, yanzu an fi son ta ne yanzu kawai, saboda haka zauna kawai ai harka.
Ana cutar 'yar uwarki, mijin ku ɗaya. Ba kya yin komai don ki kare mutunci 'yar uwarki. Ba kya yin komai don ki sama ma 'yar uwarki mutunci. Wai ke yanzu ke ce shalele, kin zama wai 'ya'yan mowa ake ce musu, ko 'ya'yan bora ne, ko 'ya'yan, ko ma 'ya'yan wane ne dai, aje a ajiye su.
Za a kawo wata ita ma
Yawa, za a kawo wata, za a ɗanɗana miki wannan musifa. Saboda haka kama tadinu tudan, yadda kai za a yi maka. Yadda kika ɗaure gindi a azabtar da 'yar uwarki, a tara mata baƙin ciki, in Allah ya yarda sai an zo lokacin da ke ma za ki ɗanɗana. Ki aure shin, ki bar wacce da 'ya'ya shidan, za ki haihu ke ma watakila shidan, kuma in Allah ya yarda sai kin karɓi wannan kaskancin da wacce ta karɓa ita ma. Wannan shine abin da ake.
Kai.
Aljaza'u min jinsil amal. Shi Allah yana yin sakamako ne daga nau'in aikin da kai, irinsa za a yi maka kai ma. Saboda haka mazaje su ji tsoron Allah, mata amana ce. Wallahi duk wani wanda ya aure akwai haƙoƙi wanda manzo Allah ya ce dole. Haƙƙin ciyarwa wajibi ne, in baka yi ba wallahi sai Allah ya tambaye ka. Haƙƙin nauyin ƴaƴanka wallahi wajibi ne sai ka yi. Haƙƙin yi mata sutura wajibinka ne. Haƙƙin sama mata gurin zama wajibinka ne. Haƙƙin kare mata mutunci wajibinka ne. Waɗannan abubuwa dole sai ka yi. Ita kuma abin da Allah ya ɗora mata, ta yi maka ɗa'a cikin duk abin da bai zama sabon Allah ba, sai ta maka biyayya. Duk abin da ka zo da shi in dai ba sabon Allah ba ne, sai ta maka biyayya a ciki. Haka Allah ya gina auren akan wannan, bai gina auren akan zalunci ba. Kuma Malam Abubakar, duk musifar da Allah ya tanada a jahannama na azaba, wallahi tallahi bai yi foro da yunwa ba.
Taɓi.
Ta ya za a yi ka forar da matarka da yunwa? Shi yasa Annabi ya ce ya ishe ka zunubi ka ƙi ciyar da wanda ya zama wajibi akan ka, ka ciyar da shi, ya ishe ka zunubi.
Subhanallah.
Domin ko a jahannama Allah ya ce suna da ta'am.
Akwai abinci.
Akwai ta'am. La ya'kuluhu illa al-khati'un. Allah ya ce suna da abinci, akwai sharabun, suna da abin sha. Illa la yusmin wa la yughni min ju', amma baya iya wadatarwa daga yunwa, amma dole a ba su abinci.
Ikon Allah.
Ko a jahannama Allah bai ce ba zai ciyar ba, sai da ya ce zai ciyar a cikin jahannama wallahi. A jahannama ma sai da Allah ya ce zai ba wa mutane abinci. In ya ga dama abincin ba mai daɗi ba ne, amma zai ba su. To, falaysa lahu al-yawma ta'amun. Allah Ubangiji yayi wannan maganganun a littafi, a Alƙur'aninsa, ya ce zan ba su abinci. La'akiluna min shajarin, daga itatuwa za su rinka ci, akwai abinci. A jahannama ma Allah ya ce zai abin nan, zai ba wa mutane abinci. Ya za ka ɗauko 'yar mutane ka zo ka aure ta, ka ƙi ciyar da ita, ka je ka rinka cin abinci mai kyau? Haka za ka ga an yi fakin manya-manyan motoci ana ta cin abinci, ina matansu suke? Wallahi abin da zai baka mamaki, zan faɗa ne saboda abin nan. 'Yar yarinya ce ƙarama muka ɗauke ta a mota, tana jin yunwa. A gane, da uwarta muna tafiya haka. Tana ɗan jin yunwa, sai na ce a tsaya saya mata wani abin nan. Sai muka sai wani abu. Ka san tambayar da take mana da ta ci abincin? Ta ce, "Na ga wasu a gurin suna ta cin abinci, su kan ba su da mata ne?"
Yarinya ƙarama?
Wallahi 'yar shekara 7 ne ko 8 ne.
To.
Na ce, "Suna da mata mana." Sai ta ce min, "To amma yanzu haka watakila fa za su ƙara auren." Kaga ita tukunna ma ba yarinya ce 'yar ƙarama, amma Allah ya cusa mata wannan fikirar. So, saboda haka duk abin da kuke Allah yana gani, hatta mutanen da kuke yi musu abun suna kallon ku ne da abun. Suna kallon ku. Kamar ganin wata kamar wanda ba musulma ba ko wani wane ne tana aiki a hotel tana zuba maka abinci, ta san cewa kai azzalumi ne. Wala ta sani cewa kana da mata amma baka kawo su sun ci ba. Sun sani, ba za su iya gaya muku ba ne. Kana wani tinƙaho, kana wani kukumbura, duk shirme ne wallahi. Saboda haka mata amana ce. Mutane su tsaya su riƙe amanar da Allah da suka ɗora ma kansu. Don Allah bai ce dole sai ka yi auren ba. Amma in kai kuma dole sai ka cika waɗannan haƙoƙin. Na'am.
To Allah saka da alkhairi, dole za mu dakata nan saboda hukuncin lokaci. Akwai wata magana da tunawa ba zai yi ba lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske a karmakallawu da lokacin ka da
To ni ma na gode.
Da fatan mun faɗaku kuma za mu yi amfani da abin da muka ji na shawarwari domin mu samu maslaha a cikin abin da ya shafi rayuwarmu. Yanzu ga madadin kowa da kowa, musamman Usman Abubakar Saddam da ku, Abubakar Yahaya da ke cewa mu tara da ku wani makon. Assalamu alaikum warahmatullah.
وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة.